من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna cikin suratun Nahal, kuma yau insha Allahu tabaraka wa ta'ala za mu tashi aya ta 37 daidai a cikin suratun Nahal ɗin, inda Allah tabaraka wa ta'ala yake faɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waye shi. Allah ya umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da tabligin risala, ya isar da saƙo. Wannan saƙon ba ƙirƙirar manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wasallama, saƙo ne harfan bi harfin daga Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ne ya ce da manzon Allah ga abin da zaka ci. Manzon Allah baya ƙari kuma baya rage. Kuma dalilin saƙon shine ya amfani al'ummar da za a aiko wa wannan manzo da kuma saƙon. To amma kuma sai Allah yake faɗa manzon Allah wani abu guda ɗaya sallallahu alaihi wasallam, cewar in ta haris ala hudahum, idan kana da kwaɗayi a kan su shiryu. Domin kuma dama wannan shine ɗabi'a ta duk mutumin da yake kiran mutane zuwa ga gaskiya, shine ya kwaɗaita da cewar wa'annan al'umma su karɓi wannan gaskiyar tashi. Domin ya zo da dukkanin abin da ake buƙata ɗan adam ya zo da shi na wa'azi. Ya yi musu wa'azi kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarce shi. Ya bi hanyoyi na hikima da dabaru na ɗan adam na a kai gaci wajen fahimtar da ɗan adam. Kuma zuciyarsa tana cike da kwaɗayi na cewar wa'annan al'umma su ɗaga hannu su ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amma Allah sunansa Allah. Sai nake cewa in tahris ala hudahum, idan kana da kwaɗayi da kuma sha'awa akan shiryarsu, to ka fahimci wani abu guda ɗaya: fa inna Allah la yahdi man yudhillu, Allah baya shiryar da wanda ya bata. Duk wanda ya zama cewar a ilimin Allah batacce ne, shi kuma Allah ba zai shiryar da shi ba. Kenan shiriya da ɗan adam yake ta kallanta gaba ɗayanta daga wa take? Daga Allah take. Naka wa'azin ne, hatta wa'azin da kai kayi ta ne akan mashi'a ta Ubangiji. Idan Allah ya so baka isa kai wa'azin ba. Hatta kai da kake kiran mutane zuwa ga gaskiya, sai da Allah ya ga dama ka zama kana kan gaskiyar. To balle kuma wanda kake kira kake so shi ma ya faɗi gaskiya, shi ma sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ga dama wannan ɗan adam ɗin zai karɓi gaskiya. To wannan zai sa ɗan adam zuciyarsa ya ɗan samu sauƙi. Domin an kira manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gurare da dama ana faɗa masa cewa akwai damuwa da yake yi saboda menene? Al'umman nan sun ƙi karɓar gaskiya, kai kuma kana da damuwa har da na fushi. Amma Allah yake faɗa masa wannan shiriya tana hannun Allah, ba hannunka take ba, hannuna take ba. Iya wa'azi ba shi yake sa ɗan adam ya ce la ilaha illallah ba. Wajen kai ka iya wa'azi ko kuma ka iya kira, a'a ba shi ba ne. Amma kuma iya wa'azi da iya kira da ɗora mutane akan daidai da bin abin da Allah ya ce ka bi, shi kuma Allah ya tsara maka ga yanda za ka yi. To shi kuma wannan hanyar in ka bi ta kuma ba shi yake shirya da mutane ba. Amma kuma ba ka rasa lada ɗaya akan wa'azin da ka yi wa al'umma wajen su shiryu. Kiran daga lokacin da ka kira al'umma akan gaskiya kuma kake da kwaɗayin su karɓi wannan mai gaskiyar, to kana da cikakken ladanka na mai shiryar da mutane. Shi yasa Allah ya ce da manzala sama innaka latahdi ila me siratal mustaqim, kai kana shiryarwa zuwa ga tafarki madaidaici. To kaga wannan an riga an tabbatarwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewar duk da cewar wa'azinsa ba kowa ba ne zai karɓa. Domin an faɗa maka cewar abin da Allah ya kallafa maka wa'azi, lasta alaihim me bi musaidir, wannan akwai abubuwan da ba a kallafa maka ba. Lasta alaihim bi wakil, ba a ce da kai ka zan wakili a kansu ba, amma kai mai shiryarwa ne. Abin da kake nuna musu shiriya ce ta Allah, kuma kana da wannan ladan. Amma daga lokacin da kai wa'azi kuma babu kwaɗayin mutum ya shiryu, kai masa wa'azi don a ce kai wa'azi kuma kai ba shiryawa kake ba. Kenan labudda ya zama cewar a zuciyarka kana da kwaɗayi da sha'awar a ce wanda kake wa wa'azi ya me ya karɓi wa'azinka kuma ya fahimce ka.
Wannan ya ishe ka, amma sai Allah ya ga dama. Shi yasa Allah ke ce da sallallahu alaihi wasallam, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Cewar kai baka isa ka shirye da wanda kai ka so ba. Akwai mutumin da zaka so ya shiryu, to amma sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ga dama. Idan Allah ya so sai ya shiryu, Allah bai so ba zai shiryu ba. Duk yanda kake son sa, idan dukkanin sabbuba na shiriya ta tabbata ga mutum, wallahi ba zai shiryu ba. Allah ce sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al haqq. Yace wallahi sai mun nuna musu ayoyinmu a wannan farfajiya, space da kenan da kake kallo, haka kuma a rayuwarka, a cikin rayuwarka kaf sai an tabbatar maka da cewar addinin nan gaskiya ne, amma kuma ba a ce da kai tabbas sai ka karɓa ba. Shi yasa za a zo wata gaba, mutum duk inda yake gudun addini sai ya ce kai, wannan dai addini shine addini, amma kuma karɓar fa shi kuma sai wanda Allah ya so. Mu ƙara godewa Allah da Allah ya mu musulmi, mu godewa Allah da muka yadda ma mu musulman, mu godewa Allah da har yanzu ba mu yi jifa da kalimatu la ilaha illallah ba. Wallahi mu godewa Allah, kuma mu tosiya waɗanda ba su karɓa ba, mu yi ta kwaɗayin Allah ya sa su karɓa, mu yi ta ijtihadi da ƙoƙari Allah Ubangiji ya sa su fahimce mu. Kan nan kada mu ji mun gaza akan kiransa da muke yi, domin ita kanta lokacin shiriya Allah ne yake sanya ta, ba kai ba. Shi yasa daga lokacin da kake kallo ni na yi wa'azi, ai wani bai shiri ba, ai lokacin shiriya in ma a ilimin Allah wale shiryayye ne, to lokacin da zai shiri din ilimin abin yana wurin wa? Yana wurin Allah, ba yana wurin ka ba ne. Wani kana raye zai shiryu, wani ka kusa mutuwa zai shiryu, wani sai bayan ka mutu ma zai shiryu, wani sai bayan ba kai ba labarin ka ma zai shiryu, wani ma yana nan akan kafirci sai yana kan gadon asibiti zai shiryu, kuma ya shiri shiriya ta gaskiya, kuma ya mutu da kalimatu la ilaha illallah. Wannan zaɓi ne na Ubangiji. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa in tahris ala hudahum, idan kana da kwaɗayi akan su shiri su, fa inna Allah la yahdi man yudhil. Allah Tabaraka wa ta'ala baya shirye da wanda yake kan bata, wanda a ilimin Allah batacce ne. Wanda a ilimin Allah batacce ne ba dole ba ne zama a ilimin ka batacce ne. Wanda a ilimin Allah batacce ne, ta yiwu kai a idanunka a yanzu a zahiri shi kuma mutumin kirki ne. To amma Allah ya san ƙarshensa. Sai an gama komai, wani ƙarshensa inda zai ƙare da kalimatu la ilaha illallah sai ya ƙare da bautar wani abin da ba Allah ba. Wani a iliminka mutumin banza ne domin yana kan tsakwaran kafirci a iliminka kenan. Amma shi kuma a ilimin Allah wannan mutumin sai ta kai ƙarshe, shi kuma sai ya ƙare da kalimatu mai la ilaha illallah. Allah ka sami kyakkyawan ƙarshe. Wa ma lahum min nasirin, kuma waɗannan mutane Allah ya ce wallahi ba su da mai taimaka musu. Babu, ba wanda ya isa ya taimaka maka. Kenan taimako nawa kake buƙata? Wallahi na Allah ne. Babu abin da kake nema a duniya da ya wuce taimakon Allah. Shi kaɗai kake nema. To su kuma kafiran baya sai suka kasa fahimtar wannan. Sai suke kallon mato maganganun da manzon Allah yake faɗa gaba ɗaya ta tattari ne akan wani abu guda ɗaya, shine bayan an mutu za a tashi. Domin daga lokacin da ka cire wannan, to kuma musulunci a babu shi. Idan ka cire in an mutu za a me tashi, musuluncin babu shi. Idan da ɗan adam in ya mutu ya mutu kenan, to da iya ribar duniya ce ɗan adam zai buƙata. To shi kuma musulunci ya zo ya faɗa maka ci aya cewar bayan mutuwa akwai kuma wata me rayuwa. Wannan ita ce musulunci in ka yarda da ita. To shi sa kai a matsayinka na wanda kake musulmi, rayuwa za ka yi na ka yarda cewar bayan ka mutu akwai me wata rayuwa wadda ta fi wannan rayuwar taka, kuma ita ce ainihin rayuwar. Wa inna daral akhirata bi Lahiyal hayawan, ka yarda wannan gidan lahira ita ce ainihin rayuwa. Wannan rayuwar ta duniya ka san ta mata'ul mai gurur ce, ka san dan jin daɗi ne kuma rudi ne, ka yarda da haka. Amma ka yarda akwai wannan rayuwar, ka yarda kuma akwai wancan, kuma ka yarda wancan tafi wannan mai mahimmanci, kuma dukkaninsu kana buƙatar su. Don ba ka samun aljanna sai ka rayu a duniya. Ita aljanna sakamakon duniya ce. Idan mutum ya aikata nagarta sai ya same ta. To su kuma kafirai sai suke kallon a'a, wannan kiran da yake yi na cewar akwai ranar da za a tashi bayan an mutu, sai suke kallon ba haka ba ne. Wa aqsamu billahi, sai suka rantse da Allah domin sun san akwai Allah. Wannan bai kore kasancewar wasu mutanen kuma sun ce ba su yarda da Allah ba, domin akwai wanda shi kuma bai yarda da Allah ba, amma waɗannan ba kafiran Maka ba ne. Qur'ani yana magana ne da kafiran ina? Makka, waɗanda su sun yarda akwai me? Allah. Shi yasa khidabin da ake wa wanda ya yarda akwai Allah yana da bambanci da khidabin da za ka yi wa wanda kuma bai yarda akwai Allah ba. An so shi ne ake ba waɗanda suka yarda akwai Allah. Shi za ka ce wa aqsamu billahi, suka rantse da Allah domin sun yarda akwai Allah, kuma sun yarda Allah ana rantsewa da shi. Shi da ka ce wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal arda la yaqulanna me Allah. In ka ce da su wa halarci sammai da ƙasa, ya ce Allah ne. Mutanen garin Makka. Ko khalaqa hunnal azizul me alim, su ce Allah mabuwayi masani shi ya halicce su, haka za su faɗa maka su. Kina sun yadda Allah shi yake halitta. Shi yasa ake cewa sun yarda tauhidi na rububiyya. Amma me ya mai da su tsagwaran kafarai? Ba su yarda da tauhidul uluhiyya ba. Ba su yadda kuma Allah shi ya fi cancanta a bauta masa ba. Sai suka ɗauko wasu abebaɗe suka kwamace Allah su da bautar Allah. Kuma wajen bautar ma sai suke cewa a amana abuduhum illa li yuqarribuna ila Allahi mai zulfa. Suka ce a wayannan abubuwa muna bauta musu ne ba don wani abu ba, dan dai su kusantar da mu zuwa ga wannan Allah. Domin duk kafirin Maka ya san akwai Allah kuma baya juhudi a kansa. Amma da kafirci ya kafirci sai suka fara inkari na bu'usi. Shi za suke ganin cewar kawai su bayan a lahira babu wata maganar lahira, in mutum ya mutu ya mutu kawai, ba wanda zai tada ka. Har ma suke cewa la ba Allah ba ya tada wanda yake cikin kabari, suka ce Allah ba ya tada shi. Wannan faɗin su ne. Suka ce kawai su zaton su da suke cewa kawai ga yanayin su, wa ma yuhlikuna illa me addahar, kawai in zamani yayi mutum ya tsawo, zamanin ya tsawo aka kai wani gaba sai ya mutu, shikenan. Wanda muke faɗa a da can, da can mutum ya ɗan ɗauki shekaru sai a ce daga duniya sai ina, sai Kaduna. Ban dai gane me ake nufi da ita sosai ba, amma dai haka aka ce, a ce daga duniya sai Kaduna. A daga duniya sai lahira, ba Kaduna za ka tafi. Wa aqsamu billah, suka rantse da Allah jahada aymanihim, ainihin tsananin rantsuwarsu. Sun yi wata irin rantsuwa ta ƙoƙuwa bitaukid, suka ƙarfafa ta da taukidi. Tabbas rantsuwa suka yi, ba wasa suke ba. Me suke cewa? La ya ba'athallahu mai ya mutu. Allah Tabaraka wa ta'ala baya ta da wanda ya mutu. Shi yasa suka zo da kashi suka ce mai yuhil izama wa me wa hiya ramim, wa zai raya wannan kashin bayan ya rididdige? Kenan suna da wannan ra'ayin na cewar idan ɗan adam ya mutu ba zai tashi ba, shikenan ya ƙare. Shi yasa ka zo ka samu wani mutum shi kuma duniya ce a gabansa, yana kallon duk abin da ake faɗa masa akan lahira wannan wasa ne. Ba maganar lahira malam, kawai za ka mori duniya, ka mori duniya, haka je suna faɗa ko? To amma ba haka ba ne. Idan da duniya ce kawai, duniyar ce, bayan duniyar babu wani guri, ai da duniyar ba za a zauna lafiya a cikinta ba. Mafiya akasarin al'umma sun yi haƙuri da wasu abebaɗe ne a duniyar don sun san akwai abin da zai zo bayan duniya. Amma da za a zo a ce gaba ɗaya al'umma su ba su yarda cewar wani abu zai zo bayan duniya ba, da duniya ba ta zaune ba. Da kowa sai ya ce sai ya same ta.
Da kuma kowa ba zai iya samunta ba, da kuma al'umma ba za su more ta ba. To shine Allah tabaraka wa ta'ala yake faɗa mana a nan gurin da kansa, yake cewa suke cewa la ya ba'athullahu man yamut, suke cewa wallahi Allah baya tada wanda zai mutu kwata kwata. Allah ya ce sun yi kuskure, bala ba haka ba ne, wa'adan alaihi haqqa, wannan alƙawari ne da Allah ya yi na gaskiya, wallahi sai ya tabbatar da shi. Ya ce in mutum ya mutu zai tashi, wallahi sai ya tabbata. Da haka kada ma su ɓata kansu lokaci, in dai wannan shi zai sa ba za su yi imani ba to sun yi kuskure. Allah zai tada mutane, za a yi wata rayuwa bayan wannan, kuma ita ce rayuwar da ba ta ƙarewa. Wannan rayuwar da muke ciki a wannan duniyar tamu rayuwa ce ƙanƙanuwa, ɗan ƙanƙanin lokaci ta gushe ta ƙare, amma za a yi rayuwa. Wannan rayuwar ita ce ake addini don ita. Kuma lokacin yoma izin ya tafarraƙun, za a raba kashi biyu ne, fariƙun fil janna wa fariƙun fil sa'ir. Wasu suna aljanna, wasu suna cikin wutar sa'ira. Ka zaɓa wa kanka ina za ka shiga. A faman yulqa fin nari khairun amma ya'ati amina yawmal qiyama. Allah ce wanda za a shigar da shi cikin wutar jahannama shi ya fi alheri, ko kuma wanda zai zo yana amintacce ranar tashin alƙiyama? Ka zaɓa wa kanka. Allah ce imalu ma shi'tum, kowa ya aikata abin da yake so. In kana son aikin ɗan aljanna, ka je ka aikin aljanna. Man arada al-akhirah wa sa'alaha me sa'ayaha. In lahira kake so, ka yi mata irin aikin ta, shikenan baka da matsala, sai ka shige ta. Idan so kake kuma ka shiga wutar jahannama, shi ma ba matsala. Amilatun nasiba, aiki za ka yi mai wahala, taslame naran hamiya, sai ka shiga cikin wannan wutar. Kenan duk wanda kake kallo a ciki, aiki za ka yi ka same ta. Amma kuma in Allah ya ga dama, domin kyautar ta Allah ce. Idan baka gane ba, famali haula ilqaumi la yakaduna bi yafqahuna hadisa. Akwai abubuwan da kai ka batta kawai, wannan sai Allah. Walakin na aksaran nasi la ya'lamun, sai dai wallahi mafiya yawan mutane wallahi ba sani ba, ba su da ilimin haka. Wallahi da a ce wato al'umma suna da ilimi na haka, wani ilimi ne suke da shi? Suna da ilimin cewar ɗan adam fa in ya mutu zai tashi, kuma idan ya tashi akwai wata rayuwa da zai fuskanta, kuma rayuwar tana da alfanu gare shi, kuma tana da bala'i in ya zaɓe ta. Wallahi da al'umma kowa ya aiki a duniya da ta kai shi aljanna, amma ba mu sani ba. Mafiya akasarin mutane wallahi ba su da wannan ilimin, in ma a zahiri, in ma kuma a haƙiƙani. Za ka zo ka ɗan adam ya fito a zahiri ya ce da kai la ilaha illallahu, amma haƙiƙaninsa bai fahimce ta ba, kuma baya aiki na irin la ilaha illallahu ɗin, ko kuma a'a saɓanin haka. Ɗan adam ya kamata ya fahimci cewar wata rana za a tashi duniya. Yau maganar da muke a yau ɗin nan, mutane sun mutu, kuma babu wanda ya zaɓa a cikinsu ya mutu. Ana son duniyar haka za a barta, ana son ta za a barta. Idan aka barta za a yi labarin kan ɗan lokaci ƙanƙani za a daina, za a zubar da hawaye ba a san wani irin hawaye ba ne. A fara rikici kan dukiyarka in ka bari, sunanka na nan tun da kana da dukiyar da ka bari. Idan aka rabe, Allah kaɗai ne san me za su yi da ita. Bayan an gama rabe dukiyarka, duniyar ta daina labarinka, wayarka ba ta daina ringin, yaran ma za su karya ta, sim card ɗin su karya, an daina yayinta. Wani za a ba nan gaba sim card ɗin daban. Kana kiran babanka bayan wasu shekaru sai ka ji wani ya ansa, ba maki ma wanda zai ansa ka ji ko ansa magana ma bai iya ba, ya dame ka da rufe ka da faɗa, ya ma wani yaran da baka ma ji. An canza layin, an ba wani, an wuce lokacinsa. Yara na nan, in ya musu tarbiyya ta alheri su ci gaba da masa addu'a, in ya musu tarbiyya ta shari su ta ja masa bala'i.
Yana kabari ana mata tambayoyi, yaransa yana duniya yana shegantaka. Duniyar kenan. Allah ce wa'adan alayhi haqqa, wallahi wannan alƙawari ne da Allah ya na gaskiya, sai mutum ya mutu kuma sai an tashe shi. Wa'annan guda bin babu wanda za a fasa a cikinsa. Mafiya yawan mutane ba su da masaniya akai. In da mun sani ba za mu riƙi duniya ta zama wani abin da za ka ga mun riƙe ta kankan, kai ka ce babu wani abu kuma bayan duniya. Shi yasa kafiri aka ce ya alamuna zahirin min alhayati duniya, su zahirin rayuwar duniya suka sani, kafirai kenan. Amma mumuni ba haka ba ne. Shi bayan rayuwar duniya yana da wata, kuma saboda ita yake rayuwa ta addini a duniyar, saboda ya san in ya mutu akwai inda za a kai shi. Wannan inda za a kai shi ne mafi mahimmancin komai a rayuwarsa. Rana ce da wallahi in kai da na sani a banza take. Idan kai nasara ka yi nasara, amma kai da za sani ta zama ta banza. In ka kawo uzuri ba za ta amfanar da kai ba. Yawma la yanfa'u zalimina ma'aziratuhum wa lahumul la'ana wa lahum su'ud dari. Wallahi sai dai a tsine musu ga mummunan gida. Uzurin da ka nema a wurin Allah ba zai taimaka maka da komai ba. Ba ka da yadda za a yi a dawo da kai duniya, kana neman karra a dawo da kai, ba a dawo da kai, an gama an ƙare. Liyubayyana lahumul ladhi yakhtalifuna fihi, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Domin Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi musu bayani. Wani bayani za a yi musu? Bayanin abin da suka samu saɓani a cikinsa. Domin ranar lahira ɗan adam zai tabbatar da cewa in shi kafiri ne, tabbaci kafircin kafirci ne ashe. Ya fahimci ashe kafircin babu alheri a cikinta. Ranar zai fahimci manzon Allah gaskiya ne. Ranar zai fahimci wuta gaskiya ce. Ranar zai fahimci shedan ruɗi yake da shi kuma ƙarya yake masa. Ranar zai fahimci kafare ba akan komai suke wurin Ubangiji ba. Ranar zai fahimci mujiradin arziki da ƙarfi da ilimi da komai da mulki, zai fahimci ba su da wani amfani idan ba a bi da su ta hanyar Allah ba. Ranar za ka ga wanda kake kallon wane ne a kuɗi, za a ɗauke shi a tumurmuya cikin wutar jahannama. Wallahi ba mai taimaka masa. Wane ne yake da mulki, a dumurmuya cikin wutar jahannama. Wane mai ilimi ne, Allah ya ɗauke shi ya sanya shi a wutar jahannama, saboda ba su yi amfani da waɗannan abubuwan nasu don Allah ba. Mutumin da yake ji da talauci yake kalla tun da shi talaka ne Allah zai tosaya masa, babu ruwan Allah ya tosaya maka akan talaucinka muddin ba za ka yi amfani da talaucinka wajen bautar Allah ba. Da yawa daga cikin al'umma sun ɗauka an kai talaka ne kawai za a ji tausayinka. Shi yasa daga lokacin da ka tashi kana ganin kana talauci sai ka ɗauka 'yan masu kuɗi su ne 'yan wuta, a tunaninka kenan a haɗe a gurin. Da haka abin da ake buƙata a gurin ka kai matsayinka na ɗan adam ɗaya, wallahi ka bauta Allah malam. In Allah ya jarrabe ka da talauci kai haƙuri, in Allah ya jarrabe ka da arziki ka gode wa Allah. A ga amfanin arziki a halinka, a ga amfanin arziki cikin al'ummar da ka rayu da su. Kana talaka ka zan mai haƙuri da juriya, wannan juriyar za ta kai ka aljanna. Wannan godiyar na mai arziki zai kai shi aljanna. Kowane a cikinsu Allah ne ya jarraba shi. Allah ne ya jarrabi wancan da talauci, Allah ne ya jarrabi wancan da arziki. Duk da kwaɗayi na ɗan adam da ni da kai muna kwaɗayi in ma za a yi mana jarraba, Allah ka mana jarraba arziki. Amma godiya ta fi haƙuri wahala. Na gode ya fi haƙuri wahala. Shi sa kuke ta kallo mafiya akasarin waɗanda Allah ya bawa dukiya sai ka zo ka tarar sun saki hanyar yin godiyar. Amma shi talauci akan yi haƙuri ko ba don komai don dole. Domin akwai wasu abubuwan da baka isa ka yi su ba. Akwai giyar da ana sha kana talaka sai dai ka kalle ta. Kana kallo za a shanye ta. Akwai zinar da kake so kai baka isa ma kai ba. Saboda matsiyaci ne.
Sai ka ta kallon su. Akwai guraren da za a ce ka je wala ba za ka iya zuwa ba. Kuɗin mota ₦200 ba ka da shi, in ka samu gyaɗa za ka da ruwa. Kai Allah ya taimaka maka. Amma ko kowanne a cikin zai iya shiga aljanna ko zai iya shiga wuta. Liyubayyana lahum alladhi yaktalifuna fihi, domin Allah ya musu bayanin wannan abin da aka yi saɓani a cikinsa, abin da suka saba na gaskiya, wani ne yake kan gaskiya ko wani ne yake kan rashin gaskiya. Allah Tabaraka wa ta'ala sai an musu bayani a wannan ranar da Allah Tabaraka wa ta'ala. Wal ya'lamu alladhina kafaru, kuma ranar kafiri zai sani da kansa, annahum kanu kadhibin, zai san wallahi su din ashe makaryata ne. Amma a duniya na kallon yana kan gaskiya, amma ranar zai fahimci shi makaryaci. A wannan ranar sai kafiri ya fahimci makaryaci ne, domin ranar za a bayyana komai. Yawma tubular mai sara'ir, babu wani sirrin da ba za a bayyana shi ba, sai wanda ya rufa wani asiri shi ma Allah ya rufa masa. Man satara musliman satara Allahu yawmal qiyamah. Ce wani sai a maka, amma za a bayyana komai abin da za a amma daga kai ka san ka amma wani haka za a ɗauka a yi kuwa kawai. Waɗannan abubuwan ke na ɗan adam su gane, kafirai ranar za su sani annahum kanu kadibin, cewa waɗannan mutane kafirai Allah ya inna ma amruna wallahi shiga wuta da mutum tunanin ka ne
Halitta. Ɗan abu ɗan ƙanƙani fa da aka sa mutum sai a ce ya samu problem, sai a tara al'umma a yi ta fiɗa. Kuma a gama tai ai tai wani abu ne ɗan ƙanƙani wanda Allah ya yi. To duk waɗannan abubuwa na jikin ɗan adam da kake kallo, wanda iya iliminka iya ƙarshenka, ba abin da za ka iya gane a ciki sai dai abin da Allah ya ce ka gane. Wani abin sai dai ka ta kallo har duniya ka ta ƙare, wallahi iliminka an wuce da kai. Wani abin sai dai ka fahimce shi a haka, detail ɗin wallahi ba gama saninsa ba. Kuma haka za a yi ta yi har duniya ta ƙare, don babu wanda ya san mutum fiye da wanda ya halarci mutum, shi ne wa? Allah. To duk waɗannan abubuwan da kake kallo suna baka mamaki a duniya, halittar mutane, halittar aljanu, halittar mala'iku, a mutu a tada ɗan adam, abubuwan duk da kake kallo a duniya, Allah ce inna ma qauluna, ku gane ba wahala ba ce, mu fa maganar mu li shay'in, ga duk wani abu, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa idza aradnahu, in muka nufi abin muna so ya zama, an naqula lahu kun, cewa muke ka zama, fa yakun, sai ya zama, shikenan. Wannan lissafin Allah ne, wannan lissafin yake baka da komai, baka san komai ba. Ana nufin kai ɗan adam baka san me komai ba, ba abin da ka sani. To kuma Allah na magana kana sa baki, waye kai? An fahimci abin? Allah na magana, Allah ne fa yake magana, ya ce zai tada mutum in ya mutu, kai kuma kana kawo lissafinka. To ai lissafinka tsawo gare shi. Allah ce mu fa magana mu cewa muke kasance sai me? Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ke gaya mana ke cewa duk tashin kiyama duniya tun daga farkon halitta Annabi Adam alaihi salatu wasalam har zuwa ƙarshen halittu ban san sunansa ba. Ban san sunansa ba. Amma na farko an faɗa mana mutumin da aka fara wa halitta a cikin mutane. Abin da Allah ya fara halitta ya ce kalam ne, kamar da ya tabbata cikin hadisi. Na san farko, amma na ƙarshe wala ban san sunansa ba. Allah ya ce za a yi tashin alƙiyama, za a yi hisabi, za a yi komai. Allah ce wa ma amru sa'a illa me? Illa me? Illa me? Kai, anya ko karatun da naku yayi? Yauwa, ga wani ya ƙarasa ta. Duka akwai.
To al'amari na tashin alƙiyama ƙwaya ɗaya ce kawai, kalamhim me bilbasar, wallahi kamar ƙiftawar ido, an gama, an gama, an gama. Kai ne a wurin ka yake da tsawo, amma shi a wurin Allah ƙiftawar idanu ne, bata ba kai ba. Tashbihi da dan ka gane, saboda ba ka da wani abu mai ɗan ƙanƙanci da ya wuce ƙifta mai idanu, shine kai a wurinka, sai aka baka abin da za ka iya ganewa. Ga baki da al'amarin tashin alƙiyama a haka take a wurin Allah, ba wahala aka yi ba a wurin Allah. Shi yasa da Allah ya halicci sammai da ƙasai, ya halicci kowa, ya ce wa ma masana me min lugub, ba gajiya muka yi ba. Ko kai ne ka ce kun fa kun, akwai gajiya a ciki? Kai kuma baka isa ka ce kun fa kun ba, baka isa ba, sai Allah. Shi kuma Allah Tabaraka wa ta'ala cewa ya zama, sai abin me, sai abin ya zama, shikenan. To ba abin wahala ba ne. Za kana tunanin ba za a tada mutane ba, za a tada jama'a. In an mutu za a tashi, kuma in an tashi za a yi hisabi, kuma in an yi hisabin wasu za su yi wuta, wasu su yi aljanna. Ka zaɓa inda za ka a yanzu, don wallahi sai ta tabbata. Kan nan ku gane, ba da irin wannan musun naka na duniya za ka shiga aljanna ba. Irin tunaninka na duniya kake kallon, ai ga yanda kake kallo, ko in na je gurin Allah ga yanda za mu yi magana da Allah, dawa da kai. Sai abin da aka gaya maka, sai inda Allah ya tsara. Cikin magabata mu, cikin mutane banza za mu ce da suka shuɗe a baya, wani ma me yake faɗa? Ya ce shi aka tashin kiyama yana da 'ya'ya, tunaninsa kenan, yana da dukiya. So shi kawai in aka yi, yana da 'ya'ya da mata da 'ya'ya da dukiya, zai bayar ya wuce, ba dai abin nan ba ne, sai ya sallama abin nan mala'iku, ya sallama suwa ya wuce gurin. Shi tunaninsa kenan. Aka ce attala al-gaiba am ittakhadha inda rahmani me ahada. Don ya ce la'udiyan na malam me wa walada, ya ce shi zai ba da 'ya'ya da dukiyarsa ya wuce, ba shi kenan ba, tunaninsa kenan. Sai ka ce a wannan tunanin da haka ba tunani ba ne, a magana ake na Allah, ba magana duniya ake ba. Ko a duniya akwai inda zaka ba da komai a ce lokaci ya ƙure. A duniyar ka tara komai kuma sai a ce yanzu lokaci ya ƙure. To balle kuma a lahira. Sai ka ce abdala algaiba, ya leƙo gaibi ne, ya karanto, an faɗa masa cewar in ya ba da wannan dukiyar za a bari ya tafi. Amitta kaza inda rahmani ahada, ko kuma a wurin Allah mai rahama akwai wani yarjejeniya da suke da shi da Allah? Akwai? Babu. Anan za mu takata insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan Allah ya kai mu sati mai zuwa mu tashi akan wallazina hajaru fi sabilillahi min ba'di ma.
Cormega and Styles P.
في سبيل الله. They should show more love.
Kira zuwa ga waƙafi. Waƙafi sadaukar da dukiya ce domin amfanin al'umma da addini don samun lada mai gudana daga ranar da aka yi ta har zuwa ƙarshen duniya. Bauta kyakkyawa kuma ingantacciya na yiwuwa ne idan akwai rai, lafiya, ƙoshin lafiya, ilimi, kwanciyar hankali da zaman lafiya. Muslim Youth in Da'awa ƙungiya ce da aka kafa shekaru sama da 10 cikin ikon Allah, kuma tana tafiyar da al'amura na addini tun wannan lokaci da izini da taimakawar Allah. Tana samun gudummawa daga ɗaukacin musulmin Allah wajen yaɗa addini ta hanyar musuluntarwa, ilmantarwa da ba da gudummawa ga mabukata tun daga lokacin da aka assasa ta. Ta fara wani gagarumin aikin da tun daga tushe a matsayin waƙafi aka assasa aikin. Ina gabatar muku da ginin asibiti da muke yi, kuma alhamdulillah da taimakon Allah saura ƙiris mu kammala. Ina masu neman inda za su yi sadaka mai gudana? Ina masu neman wata gudunmawa da za su bayar ga addinin su? Ina masu niyyar yin waƙafi amma suna tunanin ta ina za su fara? Ku faga dama da garaɓasa. Niyyar mu ita ce wannan asibiti ta zamto ta ɗauki nauyin kanta ta hanyar kuɗaɗen da za ta samar. Ta hanyar kuɗaɗen da ke shigowa a asibitin bugu da ƙari, za mu taimaka ma waɗanda ba su da ƙarfin kula da lafiyarsu wajen ba su ingantacciyar kiwon lafiya. Za mu gina masallatai, mu taimaka wa gajiyayyu, marayu, mu gina makarantu, Mu kuma ɗauki nauyin malamai da masu kira zuwa ga addinin Allah, mu gina rijiyoyi inda ake buƙata da samar da ƙananun ayyukan hannu ga waɗanda suka cancanta. Allah zai saka wa duk wanda ya sa hannu cikin wannan aikin alkhairi. Wannan kaɗan kenan daga cikin manufar waƙafi da za ku sanya hannun jarinku a ciki. Don haka kada mu bari wannan garaɓasa ta wuce mu, kar mu raina abin da za mu bayar. Ba a raina taimako a musulunci. Kar mu manta, Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kwaɗaitar da mu cewa mu kare kawunanmu daga wuta ko da ta hanyar ba da sadakar rabin dabino ne. To ina ga wanda ya ba da sadaka mai gudana? Lallai kar a bar mu a baya. Kasancewar gini ya yi nisa, abin da ya rage ba zai gagare mu ba, musamman idan kuka sa hannun jarinku a ciki. Yin haka yin kasuwanci ne da Allah, kuma tabbas wanda ya yi shakka babu zai samu riba a ranar da yake matuƙar buƙatarta. Domin ba da gudumawarku ga asusu da za ku tura taimakonku. Banki Unity Bank, sunan account Muslim Youth in Da'awa, lambar account 0028478937. Bari maimaita, 0028478937. Shiga manhajar bankinka nan take don ka ba shaiɗan kunya, don in ka jinkirta zai matuƙar yi maka illa. Ga wanda suke buƙatar ganin matsayin da aiki ke ciki, suna iya zuwa adireshin asibitin kamar haka: Off Aliyu A. Janyau Street, Rigar Juli, Mararraba, Nasarawa State. Ko ka je ofis ɗinmu da ke Suditan, hawa na uku, SHM Complex da ke kusa da Ministry of Works, dab da ofis ɗin VIO da ke Mabushi a cikin garin Abuja. Don ƙarin bayani kuma a tuntuɓi waɗannan lambobi: 08059223386 ko kuma 08035892213 ko kuma 08090991023. Allah ya ba da ikon taimakawa.
Fi sabilillah. They should show more love, more love, fi sabilillah. They should show more love.
Akwai tambaya ne da shi? To bismillah, Mala Yakuba.
Wata mata ce mijinta ya mutu, kafin ya mutu
Kafin me?
Kafin ya mutu tana da ciki, amma cikin kwantacce ne, kuma ya kai tsawon shekara 3 ba ta haihu. Sai bayan kuma ta je ta aure, bayan ta yi aure sai wata 5 sai ta haihu. Sai aka ce wancan mijin wanda ta haihu da shi ɗin ta aura ɗin ba aure tsakanin su har abada.
To abin da dai na sani dai ga shari'a, a ga tambaya na san wasu ba su jiyo ba. Yawwa. Wata mata ce mijinta ya sake ta. Sai aka ce, as alleged, a yadda suka ce, ba na gurin. Sai aka ce wai tana da kwantacciyar ciki. Haka ne? Bayan mijinta wai cikin ma ya kusan shekara 3 kafin mijin ya mutu. Dan sai mijin ya mutu. Da ya mutu sai ta yi idda. Ta yi takaba. Ko ba ta takaba ba? Bayan ta yi takaba kuma ta ɗauki kwana nawa? Eh? To, takaba dai wata 4 ne da kwana nawa? 10. Sai kuma ta shiga gidan wani mutum sai ta yi aure. Da ta yi aure sai bayan wata nawa? 5. Sai ta haihu. Bayan wata 9 da kwana 10 kenan ko? Shi ne tambaya ce sai ta fito a fili ai. Tambayar ta fito a fili. Baji ba?
Sabon gidan watan ta 5.
Shi ne sabon gidan watan ta 5. Watan ta nawa? Watan ta nawa bayan mutuwan mijinta? Akwai kwanakin idda. Tana gama idda ko sai a ɗaura aure yau, sai ta koma gidan mijinta ta tare. Don ba a nema auren ma hatta ya bulugal kitaba mai ajala. Kafin a fara neman mai aurenta. Da haka magana bata cika ba.
A faɗa maka wata nawa ta yi ko shekara nawa ta yi bayan mutuwar mi wancan mijin, domin a bincika a gani. Akwai fatoyi wanda yake na malamai ne, akwai fatoyi kuma wanda yake na alƙalai. Idan fatawa ce ta malamai, kaga akwai abubuwan da za a dudduba, alƙali shi ma akwai abubuwan da zai dudduba. Domin ba za ki zo mijinki ya rasu ba, in ni ne, Ƙur'ani ya nuna mana ciki dai wata 9 ne, mafi ƙanƙantarsa kuma wata nawa? 6. Shine wa hamluhu wa fisaluhu salasuna me shahara. Wannan shine abin da addini ya nuna mana. To amma an ce akwai kwantaccen ciki, duk da an yi bayani sosai akan akwai kwantaccen cikin ma ko babu shi. Ciki ya shiga kuma ya kwanta ya ƙi tashi, yana cikin yan burawo ko yana cikin yana ta yin halittu, wallahi eh dai ku tambayi masu ilimin wannan. Amma dai ciki dai a ce ya yi shekara 3 kuma sunansa me ciki, gaskiya ba na tunanin scientifically za mu iya proving ɗin wannan cewar ciki zai shekara 3 yana cikin jikin mace. Duk da akwai maganganu sosai na malamai, akwai wanda sai a ce wani ma ya shekara 1. Wani lokacin lissafi ne yake ɓatawa mutane, za a ɗauka wata mace tana da ciki amma ɗabi'atan me ba ciki take da shi ba. Akwai abubuwa da yawa da yake iya ɗaukewa mace hailarta. Ku gane, ba kawai ciki ba ne kamar da ake faɗa yake ɗaukewa mace me haila ba. Akwai abubuwa da dama na rashin lafiya ko na rashin daidaito sai ɗaukewa mace haila. To wasu kuma sai su ɗauka tana da me ciki. Shi yasa idan za ka ga ana ta cewa mace na da ciki wa cikin, aka sami expert ma ko ba ta yi cikin ba, da ta kalli idanta ta ce wannan ba ta da ciki. To ban sani ba ko wancan mijin nasu mai kuɗi ne ko? Mu yi lissafi mana, ka san lissafi na da kyau. Ba mu sani ba ko miji wancan da ya ta fara suke mai kuɗi ne. Amma wani Allah mace kin zo kin yi abin nan takaba. Idan takaba ce ta mai ciki za ta yi, tunda ta ce tana da mai ciki, a shari'a ta takaban mai ciki shine sai an samu wada'ul hamlu, sai ta haihu. Ita ba wata 4 ba ne da kwana nawa? 10. To ita kuma ta yadda awa tana da mai ciki, amma ba ta tsaya ta haihu ba, sai da ta auri wani mai mijin after 5 months sai ta haihu. Kun ga inda alƙalai za su shigo ciki ko? Ba ni ba ne zan yi wannan fatawar ba, alƙalai ne za su yi bayani. Kan nan koma ba haka ba, a lissafi ma da muke da shi a nan gurin ba gab, matan nan akalla ta ɗauki wata 10 bayan me rasuwan mijinta kafin ta me ta haihu. To kuma kwana wata 10 bayan rasuwan miji sai ki haihu, kuma sai ki ce kwantacce cikin me baya ne na wancan mijin a shari'a. To shi ma ba aiki na ba ne, ba aiki na ba ne, aiki ne nawa? Na alƙalai. Sai su bincika su gani, domin abin da ban mamaki kuma ni ba na iya warware shi ana. Na'am.
Tambaya ne akan munafukai malam. Munafukai yau a society mu ana nuna a ce wani munafiki. To yadda ake mentioning munafukai a society kai tsaye haka, shine munafukan da ake magana a Qur'ani ko siffofinsu ne?
Akwai kalmomin munafunci ai yanzu muna amfani da shi akan abubuwa da dama. Wani lokacin ba muna nufin munafiki na addini ba. Wani lokacin wani ya munafunce mu akan abin da muke, kamar ya ha'ince mu ko kuma bai mana daidai ba ko sauransu. Domin wala Allah mutumin da zai zo ya shigo cikinku ku yi magana ya je ya canza a wani waje sai a kira shi me wannan, kuma bai nuna cewa munafiki ne na addini ba. Munafiki na addini wanda shari'a ta ke kiran shi da suna wa munafiki, to shine mutumin da ya ɓoye kafirci ya bayyana mai musulunci, wanda a bakinsa musulunci amma a zuciyarsa shi kafiri ne bai musulunta ba.
Wannan shi ake kira munafiki a shari'a ta addini namu. To amma kuma tun da mu al'umma ne, ai muna da munafikai irin namu. Wani zai zo ya ce wane munafiki ne, rabu da shi, duk magana da kuka yi sai ya ɗauka mai ya je, kuma so yake ma duk ya ji mai muke faɗa don ya je ya faɗa, ko ya je can ya haɗa kai da abokan mai gaban mu akan kaza. Wannan ba shi da alaƙa da cewar shi munafiki ne na me, na addini. Akwai munafiki na mata. Duk abokin mijinta in ya ƙara aure a sunansa munafiki. An gane me nake nufi? Wannan kaga munafikin mata ne, kuma da yawa daga cikin kunan gurin duk munafikan ne a wurin mata. Dukkanin mu an kira wannan sunan. In dai baka ma taɓa ji ba, to gaskiya an kira ka, sai dai baka sani ba ne, sai dai in abokinka bai ƙara me aure ba. In dai ya ƙara aure, to sunan kawa munafiki. Ko malami ne, ga wata na cewa wancan malami ai munafiki ne, kaga wancan malamin munafikin malami, saboda abokin mijinta ne. To kuma mijin ya ƙara me, munafiki ne, amma na mata. An gane? Amma munafiki na addini wancan, shi kuma munafiki na addini baya halatta ka kalli mutum bi ainihi ka ce wane munafiki ne na addini, sai dai idan an samu nassi ƙarara a kansa. Shi yasa a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana a bayyana mutum da suna mai munafiki, ya hana. Shi yasa an taɓa zuwa ana ya taɓa kai ziyara wani waje, duk aka zo 'yan unguwar banda wani mutum. Ya ce bai ga wani ba, sai aka ce ai munafiki ne. A'a, ni ba a aiko ni in buɗe cikunan mutane ko zukatansu ba. Ina fata an fahimta. To kaga ba a so ka dubi mutum bi ainihi ka ce wane me munafiki ne, domin wani abu ne na zuci. Sai dai misali Ibn Taymiyya cikin zantuntukansa yana nuna mana cewa idan kuma munafiki ya bayyana ƙarara munafiki ne a hukuncin shari'a, shi kuma kishe shi ma ake yi. An gane? Saboda munafiki ne shi. To amma kuma wace ɗariƙa za ka baka gano wane ma me munafiki ne? Kun ka duba an yi blocking ɗin wannan hanyar da za ka gano me wane munafiki ne. Domin ita kuma shari'a tana karɓar musuluncin mutum in ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Da ka duk yadda kake zargan mutum da shi, in zai fito ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, ya zama wa. Sai dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da wasu al'umma suka yi yunkurin cutar da shi, wanda aka saukar da ba dai na bane yake karan nan. A to an samu matsala. Ku yi haƙuri, ni na ɗauka hansa ɗina is yana kan silence, gaskiya ban sanya aka yi kunnu ba. To Allah Ubangiji mana jagoranci. Ya kira Huzaifa ibn Yaman, Qur'ani ya sauka a kansu. Ya kira Huzaifa ibn Yaman sai ce to da wane da wane da wane, wanda sun yi yunkurin cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya gaya Huzaifa ibn Yaman su, shine ake cewa Huzaifa ya san sunan munafikan garin Madina. Amma wayannan da suka yi wannan shirin wanda aka saukar da la ta'taziru qad kafartum bi ba da imanikum, sai aka faɗa Huzaifa ibn Yaman, kuma aka ce kada ya gaya kowa. Har ya bar duniya bai gaya kowa ba, sai dai ya dan samu wani ya ce da shi baka cikin su, da pressure ta yi yawa, dan Allah manzo Allah ya ce ni ce kai da Allah kai baka cikin su kaji. To shikenan, wannan shine iya abin da Huzaifa iya faɗa. To shi kuma Abdullahi bin Ubay bin Salul, in kun duba aya ce sukutun da guda ta sauka me a kansa, aka bayyana da me nifaƙa irin tashi. Amma baya halatta ka kira mutum ka zo ka ce ka. Sai yasa aka samu mutane da kira zindiƙai. A zindiq daga azzanadiq. Zanadiƙa mu ce da ku zanadik su atba'u Mazdak wa Disan ne. Akwai wasu mutane da suke dan bautar duhu da haske haka, suna ganin kamar halittun daga duhu da haske suke da sauransu. To wata aƙida ce wacce take ta Farisawa wadda take ta saɓawa daidai. To kuma sai suka shigo cikin addini ba a kan sansa ba, sai suka dinga ɓoye wannan me aƙidar, sai aka dinga kiransu me zanadik. An gane su ne suna nan da wannan addinin zindiƙancin. To sai zama a zindiki shine kamar wa munafiki, ya ɓoye wancan addinin a zuciyarsa amma ya bayyana me musulunci a fili. Ma baya halarta a kira mutum munafiki, baya halarta.
To mu guji magana, amma duk da haka kada mu damu don mun ce wani ya munafince mu, dan kalmomin da muke amfani da su ne, wani ai munafiki ne. Kan nan dan mace ta kira ka munafiki yabo ne. An gane me nake nufi? Ta taimakawa, ka taimakawa mijinta ya samu sauƙi. An gane? Sai ta ce munafiki ne kai. Kaga wannan aka kira ka sai ka dan yi murmushi ka kawai da kai, kar kai fushi. In kai fushi kuma ba namiji ba ne kai. Eh, namiji baya fushi akan wannan kalma ta mata haka. An gane? Na'am. Na'am? Wa alaikum assalam. Wato da a ce za mu samu Riyadus Salihin, ban sani ba koyaushe za mu zo sai mu buɗe babin makaranta. Da ya zo kan wannan babi na giba, abin da yake halatta na giba, ya taɓo duk wa'annan zancen. Ba na so in faɗe shi ni kaɗai, gara mu buɗe littafin mu karanta don kowa ya san cikin littafi fa ake mi karantawa. Kuma shi Sharfuddin Annawawi shi ya faɗe shi me da kansa, ya kawo wato hanyoyi sosai da kuma abubuwan da za ka iya zama kayi giba na shugabanni ko ka giba na mutane, wani giban ce ta halatta wani ne bata halatta ba. Ƙarƙashin babin idan kuka yi haƙuri, ina ganin Juma'a mai zuwa in mun zo nan sai mu buɗe shi, yana da amfani. Eh? To muna da karatu Laraba, Mala ya ce in za ku zo karatu na Laraba na zone 6, sai mu buɗe shi mu karanta shi. Shi wannan maganar na Imamun Nawawi akan giba. An gane? Duk wannan an so shin ya ba da su kaf. Ba na so a ce ni na faɗa. Dan yanzu ina faɗa za a ce Malam Idris ne ya ce. Gara muna duba in ce ga Nawawi ya ce kaza na kaza, mun ta mu ce Nawawi ne ya faɗa. In ka ji kayi giban wani, to kaga daga kanka ne ba daga ni ba ne, ni magana Imamun Nawawi ne. Mu yi haƙurin Allah kai mu sati mai in aka kai mu ranar Laraba, ka tuna min a zone 6, kuma mutane suna da sha'awa sai su zo su saurara. Insha Allah za mu buɗe ita, za mu buɗe mu karanto babin. An gane me nake? Mu karanto babin gabaki ɗaya ku ji maganganun don nawa ma ba ma hadisi da aka ba tukunna, sai da ya kawo maganganun gaba ɗaya nashi, sai kuma ya kawo hadisai don ya karɓafe su. An gane? Ya ce duk waɗannan maganganun da ya faɗa kusan guda shida, kuma ya ce hadisai sun mai ƙarfafe su, sai da ya kawo zancen sai ya fara kawo hadisai kuma ɗaya bayan ɗaya don ya ƙarfafi mai maganganun da ya faɗa a baya akan gibar da ta halatta mutum ya yi, da kuma a cikin gibar da ta halatta sai yake kawo wanda kuma ba su mai halatta ba, domin dama a matsa suke, a haɗa suke. Allah mana jagoranci. Daga kanka zan yi addu'a. Wai lokaci.
Satin da ya wuce ban samu zuwa makaranta ba. To akwai issue da ya faru a can gida, kusa da maƙocina.
Na.
So maƙocina Allah ya mishi rasuwa.
Allah ji kansa ya sa ya huta.
Amin. Ya rasu ya bar mata amma ba ta da ɗa. So amma yana da iyaye a raye kuma yana da ƴan uwa. To sai ake zuwa aka tambaye ni cewa me haƙƙin rabon gadon, sai nace to gaskiya bani da ilimi a kai. Sai suka ce to amma an musu fatawan cewa ai abin za a raba shi gida uku ne. Matar shi za ta ɗau ɗaya, maman shi za ta ɗau ɗaya, baban shi zai ɗau ɗaya.
To jama'a ku yi kabbara.
Na ce to gaskiya ban da wannan ilimin a kai.
Ta Allah ya sauƙi.
Amma in na je makaranta zan yi tambaya.
Kai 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 kai.
Kuma Allah bai bani ikon zuwa.
Haba. To shi ba kai Allah ya sauƙi. To ita kuma mace yaushe take ɗaukar kashi 1 bisa 3? To Allah Ubangiji ya sauƙi. Kai. To mata ta ɗauki, mala ƙara faɗa abin da daɗi ma ne. Ta ɗauki kashi 1 shi wa ɗaya. Gaskiya issue na rabon gado ina kallon muna mayi a nan Wusetu, kuma muna yin matnin Rahabiyya. Na san daura ce aka fara da ita kuma sai muka ci gaba da karanta ta don mu kai ƙarshe. Ko a jiya ma da ban samu na zo ba saboda an aike ni, to sai mun yi magana da Muhammadu Aliyu gashi nan. A cikin maganganun sai nake cewar Ni ina jin kunci na yin gaggawa akan harkar rabon mai gado, saboda ana so kawai a gama da littafin. Ni kuma gaskiya ina ɗan jin, saboda in aka gama ba za a gane ba. Kawai mu zo mu ta karanta mu wuce, wallahi ba za a gane ba. Nake gaya masa, sai ce malam kawai a yi wa mutane bayani su fahimta kawai. A manta da wai dole sai an soke shi, duk da Allah ya sa maka gama shi a gama, duk da cewa saura kaɗan ɗan. Amma dai a ƙa'ida ta gado ta addini, mutum ya mutu ya bar mata, ya kuma barwa, ya bar uwa da uba, ya kuma barwa ‘yan uwa.
Uwa da uba. Uwa.
‘Yan uwan suna da yawa ko ba su da yawa?
Suna da yawa.
Eh?
Akwai ɓangaren wanda suke ciki ɗaya, akwai kuma.
Yana dai da ‘yan uwa da yawa, sun wuce mutum ɗaya.
Eh.
An gane? To kun ga ita shari'a ta fitar da komai. Ita matar tana da kashi ɗaya bisa nawa? Huɗu na abin da ya bari. Ita kuma uwar, tun da akwai me ‘yan uwa, tana da kashi ɗaya bisa nawa? Shida. Sauran ma baƙiya kuma sai ku bawa mahaifin. Shikenan kun rabe dukiyar. An gane? Shikenan asalin uban zai ɗauki kashi ɗaya bisa huɗu, kan nan zai sauran gadon, zai gado bil farida, zai kuma gado bil ta'asib, sai ya ɗauke sauran kuɗin. Shikenan a raba kuɗin. A nawa ne ta mutu ta bari? Misali an rasa an bar dubu nawa? Ba ɗauko 20,000 misali. An gane? Maybe abin da aka rasa aka bari naira dubu nawa? Kowa ne ke mutuwa ba 100,000? A yanzu duniya ta yi zafi ba. Aka samu 20 ɗin ma Allah ya sa musu me albarka, saboda yanzu kuɗi ta ai ba kowa ba ne zai mutu ya bar 100,000. To bari mu sa 100,000. Eh, Allah ya sa Allah ya masa arziki. To 100,000 za a kasa kashi biyu, kashi huɗu kenan. Matar da ta mutu, matar za a bata 20,000 da nawa? 25. Shine za a bata 25,000. Shi kuma wancan ya kuke kiransa? Ita wa kuke kira? Mahaifiyar da ta rage, ita kuma za a kasa 100,000 kashi nawa? Shida, sai a bata half of it. Abin da ya rage gaba ɗaya a ba uba. Sai a bata ya haɓa, sai a bata kashi ɗaya bisa shida. Abin da ya rage sai a ba uba. Shikenan. Idan kuma babu uba, idan babu mata, yana da 'yan uwa da yawa. An gane me nake nufi? Idan yana da uba, idan yana da ba matar, kawai uwa za ta ɗauki kashi ɗaya bisa shida, uba zai kwashe kashi biyar bisa nawa? Shida. Amma idan ba shi da 'yan uwa, maybe ɗan uwansa ɗaya ne a duniya. An gane? To uwa za ta karɓi kashi ɗaya bisa nawa? Uku, shi kuma zai ɗauki kashi biyu bisa uku uba. An gane? Wannan fana muku a dunkule ne. Akwai abin da muke kira alkasar, yana iya shiga a cikin wannan. In muka samu fraction kenan da wasu abubuwa zai iya shiga, amma dai abin da za mu iya ba da shi ansa ana a fahimta. An gane? Uwar kashi ɗaya bisa shida na dukiyar, shi yaro sai a bashi me? Uba sai a bashi, matar sai a bata kashi ɗaya bisa huɗu tun da bai da ɗa. Sauran a ba mahaifa. Amma a raba dukiya kashi uku ai sai dai kabbara kuma. Gaskiya. Kawai a datsi nan, a datsi nan, a datsi nan, ba haka ake raban gado ba gaskiya.
Kan kalla yan uwa kenan ba su da.
Ba shi da ko sisi, ai ɗan uwa baya gado in akwai uba. Daga lokacin da mutum yake da uba a raye, in ya mutu su ɗan uwansa ba za su taɓa gadonsa ba. Ko li abbi ko li ummi ba mai gadonsa. Idan kuma mutum na da ɗa namiji ko jikan ɗa namiji wanda namiji ya haifa, ina fata an fahimta, ‘yan uwa ba za su yi mai gado.
Malam, kaka ma yana hana yan uwa?
Eh?
Kaka ma
Ai da kaka da ‘yan uwa darajarsu ɗaya, mun yi karatun da ku.
Ba.
Da kaka, ku gane, kaka yana haɗuwa da ‘yan uwa ne su yi gado. Kaka baya hajabin ‘yan uwa.
Ko da uba baya nan?
Ko da uba baya nan, amma kaka na da kashi ɗaya bisa nawa? Shidansa, amma ‘yan uwa suna yin gado ne da kaka. Dan darajarsu ɗaya da mataccen, duk abu ɗaya ne ya haɗa su. Wa ya haɗa su? Uba, mataccen. Shi kakan ɗansa ne, su kuma wancan waye? Ɗan uwansu ne, so akwai abu ɗaya ya haɗa su. To shi yasa wannan baya kange wannan. Amma shi uba yana kangewa ‘yan uwa, yana kuma kange kaka. Da haka kaka baya hana ‘yan uwa gado. An gane? Kai, karatun da ba na nan ba ne fa, akwai yadda muke yi a can. An gane? To ku yi haƙuri. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.